Zagin ma zagi ya masa me mai kaushi, amma a nan uba ne ya zagi me. Ina ba ta fahimci wannan. To sai kuma a babin abin da ya shafi da'awa, shi ma dai zagin akwai shi. Kamar in ya barna mu ce Allah ya tsine masa shi da barnar tasa. Misali nake bayarwa, kar ku kabbara, misali nake bayarwa. An bayyanta? Ka koma Riyadus Salihin. Cikin me? Riyadus Salihin na Imam Nawawi ya kulla maka babin da yake magana kar ai zagi. Yace amma idan wanda za a zaga din dan bid'a ne, ya ce ya halatta. Babi ya kulla guda. Babin da yake nuna idan ɗan bid'a yayi bid'a ana iya aibata shi da bid'ar tasa. Kuma ba shi kaɗai ne a cikin magabata wanda suke ishara da nuni zuwa ga haka ba. Ina fata an bayyance wannan.
To, ƴan uwa, kun ji addinin Wahabiyanci. Addinin Wahabiyanci sun gina shi akan zagi. Allah ya ce kar ai zagi, su kuma sun ce ai zagi. Kaga yanzu wannan shirgegen katon jahilin mai gemu a makogoro, kaga ya zo ya karyata Allah. Allah fa cewa yayi wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah fa yasubbullaha adwan bighairi ilm. Allah ya ce ba ma musulmi dan uwanka ba. Kada ka zage wanda yake bautan wani Allah, mai bautan gunki. Allah ya ce to in ka zage shi, shi kuma sai ya je zage Allah ba tare da ya sani ba. Amma gashi saboda addinin Wahabiyanci an gina shi a kan zagi ne, in ba su yi zagi ba kasuwarsu ba za ta ci ba. Addinin Wahabiyanci an gina shi akan zagin bayin Allah, zagin waliyai, shi yasa tun da suka fara daga ƙasa su zage waliyai, su zage sharifai, har sun koma suna zagin ainihin Annabi Muhammadu. Har sun koma suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun koma suna zagin annabi ma, kai har Allah ma sun zaga. Yanzu ka duba wannan mashirgegen katon makaryacin, wai a cikin Riyadus Salihina, mai Riyadus Salihina ya fitar da babi cewa a yi zagi. Ƙarya kake wallahi. A cikin Riyadus Salihin tun daga farkon ƙarshe, me yasa baka karanta ba? Babu inda mai Riyadus Salihin ya fitar ya koyar da zagi. Domin shi zagi annabi ya ce ba mu yin shi ba sai fasiki. Annabi ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, faɗa da musulmi kuma kafirci ne. Amma gashi da yake jahilci ya maka yawa mai gemu a makogoro, saboda kana so ka zo ka zage Shehu Ibrahim Inyas. Ka manta da irin lungun da muka sanya ka ko? Ga yara ƙanana matasa wanda suka sa ka a lungu, ga irin su Sayyidi Suleiman Gamba Sufi da muka bar su da kai, suka sa ka a lungu ka kasa cewa komai. Ga irin su Sayyidi Nibras Lagos, muka bar su da kai suka sa ka a lungu ka kasa cewa komai. Yanzu da shirgegin cikin ka ka ƙara dawowa ko? To wallahi wa in uttum udna, in kun dawo mu ma za mu dawo. Fa man itada alaikum fatadu alai bi misli ma atada alaikum. Duk wanda ya ƙetare muku iyaka, ku ƙetare misalin yadda ya ƙetare muku. Na ce Adam Abdallah mai gima a ƙarya kake. Annabi bai koyar da zagi ba. Mai Riyadu Salihi ne bai buɗe babi domin dan a zage wani ba. Zagin musulmi fasikanci ne. Annabi ya ce zagin musulmi haramun ne. Allah ya hana zagi. Abinda manzo Allah ya gaya mana, wa inumru umshata maka, idan wani mutum ya zage ka, wa ayyaraka, ya aibata ka, bi amrin laysa fika, da al'amarin da baka yi, sai annabi ya ce fala tu'ayyirhu wala fala tu'ayyiru, kai kada ka ambata shi, kada ka aibata shi. Wa da'ahu, ka ƙyale shi, yakunu wa baluhu alaihi, bala'insa zai zama a kansa, wa ajruhu laka, ladan shi kuma Allah zai ɗebo ya baka. Sai annabi ya ce wala tasubbanna ahadan, kar ka zagi kowa. Shin yanzu maganan ka za mu ɗauka ko maganan annabi? Ga hadisai muna kawo maka ingantattu daga manzala inda manzo Allah ya hana zagi. Daman kun ba ku ɗauki manzon Allah a bakin komai ba. Malamin ku Bello Yabo, yadda ya saba surfafa ashar a social media, shi ma da aka kai an mai nasiha an kure cewa ai manzon Allah yana zagi, kuma hasha wa kalla an yasubba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahadan. Hasha wa kalla, tur a ce manzon Allah zai zagi. Manzon Allah bai taɓa yin zagi ba. Annabi baya zagi. Annabi bai taɓa zagin kowa ba. Amma yanzu gashi kana sharara ƙarya wa mai Riyadus Salihin wai ya buɗe babi na zagi. Ai ita la'ana daban, al-la'anatu in banda kai jahilin ne murakkab. Ita kalmar la'anatu Takan ɗauki ma'anan tsinuwa. Tsinuwa kuma shine a fitar da kai daga alkhairi zuwa sharri, a fitar da kai daga rahama zuwa azaba. Kuma kalmar la'ana takan ɗauki ma'anan tabdilul khalqi, canza halitta. Kamar yadda Annabi Isa lokacin da Yahudawa suka zage shi, suka zage mahaifiyarsa, abin ya ɓata mai rai, ya ce Allahumma il'an man sabbani wa sabba ummi. Me ma'anan il'an a nan? Allah ka shafa halittan wanda ya zage ni ya zage mahaifiyata. Kaga kalmar la'anatu ce. Lokacin da Annabi Isa ya musu wannan addu'an, fasayyara Allahu khalqahum ila alkanazir, sai Allah ya canza halittan suka koma ainihin me? Suka koma ainihin aladu. Allahumma il'an man sabbani wa sabba ummi. Allah ka canza halittan wanda ya zage ni ya zage. To kalmar la'ana ma takan ɗauki ma'anan canza halitta zuwa wata halittar. To amma da yake kai jahilun murakkab, la tadri wa annaka la tadri la tadri, baka sani ba amma baka san baka sani ba. Ka zo yanzu ka sharara mai Riyadu Salihin na ƙarya ba tare da ka buɗe wurin ka karanta ba, ka sharara wa manzo Allah ƙarya, ka ce annabi na zagi. Riban nawa zaka ci in ka ce annabi na zagi? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa ya ce iya Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce hadisin da yake cewa an yal'ana ar-rajulu walidayhi, ko kuma iyyakum an yal'ana ar-rajulu walidayhi, na hana ku kada mutum ya zage mahaifinsa. Sai sahabbai suka ce wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi ya rasulullah? Iyaka ko iyyakum an yal'ana ar-rajulu walidayhi au kama qala, na hana ku kada mutum ya zagi iyayensa. Sai sahabbai suka ce wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi ya rasulullah, ta yaya mutum zai zagi iyayensa? Sai manzo Allah ce fa yasubbu abahu fa yasubba ummuhu fa yasubba abahu fa yasubba ummuhu. In ka zagi baban wani bai rama ba, ka zagi iyayenka. To annabi ya hana zagi, amma da ke wahabiya ko addinin ku an gina shi ne akan zagi. Ga wannan ɗaya daga cikin almajiran ɗaliban ku, don wannan ba malami ba ne, ɗalibi ne. Ɗalibin ma wanda almuftadi, wanda ya fara karatu yanzu, tunda ko na haul wadi bai iya ba, la arabiyya wala boko, amma ya zo ya aje shirgegen ciki a matsayin malami, yana shara da ƙarya, yana magana kuma ta jahilci, mai gemu a makogoro. Saboda haka wallahi al'umma duniya ku shaida ƙarya yake yi. Kuma shi Shehu Inyas in ka zage shi ba zai rage shi da komai ba, in ka yabe shi ba zai rage shi da komai ba, in ma ka zage shi malamanka sun jawo shi a jiki ya zama malamin su. Domin shi Shehu Inyas da kake zagi a zamaninsa shine lamba na biyu a cikin malaman duniya. Domin Rabidatu Alamil Islami, kwamitin malamai na duniya, a lokacin shine mataimakin shugaba. Kasancewar shi baƙin fata daga Senegal, kasancewar shi Batijjani, kasancewar shi ɗan faila, amma saboda bunƙasa da ilimi a duk duniyan nan akwai ƙasar Masar, akwai ƙasar Dubai, akwai Madina, akwai ƙasar Algeria, akwai Morocco, ga su nan ƙasashe na Larabawa, amma duk malaman duniya akwai Misra, amma duk malaman babu wanda ya kai Shehu Ibrahim cancanta. Saboda haka shine na'ibin shugaba, saboda tsabagen ilimi da Allah ya bashi. Malami ne bi kulli ma'anar ilimi. To in kai baka shaida ba, duniya ta shaida. In kai baka yadda ba, malaman ka sun yadda. Saboda haka wallahi mai gema makowar ƙarya kake yi, babu inda manzon Allah ya koyar da zagi.
Yau annabi ƙarya.
Kama annabi ƙarya, annabi bai taɓa koyar da zagi ba. Ku dai wannan ɗabi'ar ku ce ba ku cin abinci sai kun yi zagi.
Kuma annabi ya Riyadu Salihin yana ina ne?
A ina ne in annabi ya yi zagi a Riyadu Salihin ka gaya mana?
Mu duba ba.
Babu. Ba inda annabi ya zagi, annabi ya hana zagi.
Ƙarya yake ma.
Amma tunda addinin ku addini sai kun yi zagi kuke cin abinci ya ku Wahabiyawa, ku tallata addinin ku, amma kar kuma annabi ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya, ku isar da sako in dai daga gare ne ko da aya ɗaya ce. Sai ya ce wa haddisu an bani Isra'ila, ku ba da labarin Isra'ila, wala haraja, babu laifi. Sai ya ce wa man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi wurin zaman sa a wuta. Mai gemu a makogoro, me yasa baka jin kunyan yi ma annabi ƙarya? To ka ji makomanka, wallahi alazim ƙarya kama annabi, kuma ka shirya ka nemi wurin zaman ka a wuta, in ji manzon Allah. Domin ƙarya kama annabi, annabi baya zagi.
Baya zagi.
La yasub Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahadan, annabi baya zagin kowa.
Wa ma sabba rasulullahi ahadan qaddu. Annabi bai taɓa zagin kowa ba. Rasulun karimin ma asaqatu rabbahu. Baya zagi kuma baya sabo Muhammadin Rasulullah. Baya yi. Annabi ya ce man taqawwala alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya faɗa magana ya ce ni na faɗa alhali ba ni na faɗa ba, ya nemi wurin zaman sa auta. Mai gema maƙogoron ka isa ka kawo mana inda manzon Allah ya yi zagi. Yanzu mai riban nawa zaka ci ka zo ka ce annabi na zagi? Na zagi. Wanda Allah ya ce wa innaka la'ala khulqin azim. Ya Rasulullahi, wallahi kana kan ɗabi'a mai girma. Malam Salisu, mutum mai zagi yana kan ɗabi'a mai kyau?
Na'am.
To ka ƙaryata wannan ayar kenan.
Yana ɓatacciyar hanya.
Ka ƙaryata wannan ayar kenan. Allah ya hana zagi, ka ce annabi na zagi. Ƴan uwa, muna gaya muku wallahi irin waɗannan wahabiyan ba sa son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba su san kiman manzon Allah ba.
Gaskiya ne.
Ba su san darajar manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi.
Yanzu mai gemu a makogoro ya zo ya zagi Shehu Ibrahim, kuma ya ce annabi ne ya koya mai. A ina? Dan girman Allah, a ina?
Ɓataccen maƙaryaci ne.
Yaya zaka danganta kalman wulakanci, kalman zagi ga sayyidin sadati, wanda Allah ya ce la yantiqu anil hawa, baya magana akan son zuciya, in huwa illa wahayun yuha, da abin da ke annabi ke faɗa wannan abin wahayi ne. To yanzu zagi ma na daga cikin wahayi kenan. A zazzawi, ka yadda zagi na daga cikin wahayi? To mai gemu a makogoro ya ce annabi na zagi. Ya ce annabi na zagi bayan Allah ya ce annabi baya magana da son zuciya, duk abin da annabi ke faɗa wahayi ne. Shin zagi mana cikin wahayi ne daman?
Ba a ciki.
Wahabiyawa, mai annabi ya muku? Me annabi ya muku ke cin mutuncin shi haka? Wahabiyawa, me yasa ba kwa son annabi ne? Me annabi ya muka? Me gema makogoro, me annabi ya maka da za ka yi mai wannan ƙarya ka ce annabi na zagi?
Ka gaya mana.
Mun san duk hadisan da suke cikin, duk abin da ke cikin Riyadus Salihin hadisan manzon Allah ne. To ka ce ya buɗe babi a cikin Riyadu Salihina wanda yake nuna annabi na zagi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai gema makogoro, in mun ce muku ba ku san annabi, ku ce ba mu kyautata muku ba. Wallahi mu dai tijjanawa yan faila ashabu shari'ati, wallahi ba za mu iya dangana ko da mummunan magana mu ce annabi ya faɗa mu wani ba. Hatta ayoya da suke nuna, da suke magana akan sayyidina Rasulullahi, in mun zo saboda girmamawa mu ga annabi sai mu ce alkalamu bin nabi wal muradu bihi ummatuhu, irin su abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, irin su laqad taballahu ala nabi wal muhajirin, sai mu ce maka alkalamu bin nabi wal muradu bihi ummatuhu. Shine girmamawa ga janibin annabi.
Sallallahu alaihi.
Amma mai gemu a zo ka zo ka shirge ciki kaman wata mace da za ta yawo cikin wata 9 dan zaka zagi shehu, ka zagi shehu, ba abin da zagin ka zai rage wa shehu. Ka zagi shehu, ba abin da zagin ka zai kara ma shehu.
Ba shakka.
Illa sharafan wa takarima
Sosai. Sosai kuwa.
wa fadalan wa ulan.
Haka. Sosai.
Saboda haka ƴan uwa, wallahi ku gane irin wa'annan mutanen. Annabin ne ba sa gani da girma. Kuma wallahi ba za ka taba zama mumini ba baka ganin girman annabi. Li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah ce ku imani da manzon Allah, ku girmama annabi, ku kambama annabi. Waye san farkon inda Allah ya aje annabi? Waye san kuma ƙarshen annabi? La ya'rifu haqiqati ghairu rabbi. Ba wanda ya san haƙiƙa na in ba ubangiji na ba, in ji manzon Allah. Ba wanda ya san ta ina annabi ya fara, ballantana ta ina zai tsaya. Annabi kal bahri allazi la sahila la, kaman kogi ne wanda bai da farko bai da ƙarshe. Saboda haka wallahi alazim ƙarya kuke.
Canza tunaninku.
Wallahi ƙarya kuke yi ku ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin zagi. Ba abin da ya haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da zagi. Saboda haka ba tsawaitawa za mu yi ba, amma dai lallai wannan magana ta mai gemu a makogoro ƙarya ne.
Jan kunne muke ba.
Ƙarya ne, annabi baya zagi. A ƙyale mana manzon mu. Ba abin da ke fitowa daga bakin manzon Allah sai kalamai masu daɗi, sai wahayi ga Allah, sai wahayi daga Allah.
Sosai.
Saboda haka takaitaccen sako ne zuwa ga shi mai gemu a makogoro.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ƙara lafiya.
Yan uwa, ba za mu tsawaita ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.